بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 12 ga watan uku ko watan huɗu ne, watan huɗu, 14 ga watan huɗu a Gregorian calendar 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, Allah ya gafarta mishi, wanda aka fi sani da masallacin Juma'a na Miyatti da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan cikin anguwar Bolari, a kuma kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu dai muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid, kuma mun kwana a nambar aya ta 19. Yau za mu tashi akan nambar aya ta 20 insha Allahu ta'ala. Alaramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Na'am.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Na'am.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Kamar yadda jiya muka yi bayani, wannan shine karo na uku ko rana ta uku na fassara waɗannan ayoyi da muke ƙoƙarin yi gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da mu. Wanda mun yi bayani cewa waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta 20 da aya ta 21 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid, suna bayani ne dangane da wannan duniya cewa makaskanciya ce, wulaƙantacciya ce, lalatacciya ce, ba ta da wani abin da za ka tsaya ka biye mata. Kuma suna bayani akan cewa biye mata to yana da ainihin wato da alaƙa da tambaɗewar mutum da kuma lalacewar mutum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "I'lamu, ku sani, annamal hayatud dunya la'ibun wa lahaw." Ita dai rayuwar duniya wasa ne da wargi. Mun fassara cewa lahau shine la'ibu, shine wasa na jiki, wasan da za a yi kamar mutum ya tafi wasan ƙwallo ko wasan table tennis ko wasan gudu ko wasan kaza da dai shauransu. Amma lahau ana magana ne akan yadda mutum duniya za ta dinga wasa da zuciyar shi, tana wato kaita tana barota, Yana tunanuka na ƙoƙarin tara da tattara abin da ya shafi wannan duniya ɗin, ba tare kuma da ya shagaltu da abin da yake da alaƙa da makomarsa da kuma lahirarsa ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu sani ita duniyan nan wasa ne, kuma shi Allah Maɗaukakin sarki bai halicce mu don wasa ba, kuma bai halicci wannan duniya, bai halicci sammai da ƙasai saboda menene ba, saboda wasa ba. Alarama, akwai aya?
خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. ذلك ظن الذين كفروا.
Na'am.
فويل للذين كفروا من النار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ban halicci waɗannan sammai da kuke gani da wannan ƙasai da kuke gani batilan, kawai dan ɓarna ko dan hayaniya ko dan wasa ba. Allah ce zalika zannul ladina kafaru. Wannan shine zato da tsammanin arna cewa kawai su zo duniya su hole su abin da suka ga dama su koma lahira. Har ma suna cewa wa ma yuhlikuna illa daharu, ba abin da ke kashe mu sai yau da gobe. Ina fata an fahimta. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. Kawai mu yi rayuwar mu a duniya, mu hole, mu ci, mu sha, mu yi gida mai kyau, mu auri mata, mu yi duk abin da muke so a duniya. In hiya illa hayatuna duniya, kawai abin da muka zo yi shine mu more a wannan duniyar. Wannan ɗabi'a ce ta arna, ɗabi'a ce ta kafirai, yanayi ne na wanda bai yi imani da Allah bai ɗauki duniya gidan a baje kawai a yi abin da aka ga dama. An gane magana da kyau ko? Na mutu na wa na haya, mu mutu kuma a sake tada mu a wata duniyar daban. Domin akwai masu aƙida cewa idan sun mutu yau, bayan shekara 100 za a iya haihuwarsu a wani guri. Aka ce me dalilin ku? Suka ce shi yasa kake ga mutane suke kamanni. An gane maganar da kyau ko? Ai sai ka ga mutum ya rasu kawai sai ka ga wani a wani gari kamar su ɗaya, komai da komai ɗaya. To ai ba wai kama ba ce, shi ɗin nan da ya rasu shekara 100 da ta wuce shi ne aka sake tayarwa a wancan garin. Ina fata an fahimta. Don haka ba wata maganar lahira ko wata makoma. Na mutu ne wa na haya. Za mu iya mutuwa kuma za a iya haihuwar mu a wani gari mu ƙara rayuwa. Haka za a yi ta jujjuyawa, ba wani maganar kiyama za ta tashi. Su ba su yadda kiyama za ta tashi ba. Da haka wannan tunani ne na wanda ba musulmi ba, tunani ne na ko kuma musulmin banza. Gahi musulmi amma kuma shi ma yana da irin wannan tunanukan. An gane magana da kyau ko? Yasa Allah ya ce zalika zannul ladina kafaru. Wannan zato ne da tsammani da tunani irin na kafirai. Sai ya ce fawailun lil ladina kafaru minan nari. Bone da azaba da bala'i ya tabbata ga kafirai kuwa daga wutar jahannama. Da haka suka ce na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar, ba abin da ke kashe mu sai yau da gobe. Idan kai jima ka jima ka jima kai tsufa, shekaru suka taru, kawai sai ka mutu. In ka mutu, bayan wasu shekaru sai a haife ka a wani gari, sai ka sake tashi. Shi yasa ake samun kamanni. Ka biye waɗannan wuta zaka tafi, billahi allazi, kuma in ka tafi ba za ka fito ba. An gane maganar da kyau ko? Saboda tunani ne irin na kafirai, ba tunani ne irin na musulmi ba. Ina fata ana ganewa. To shine yake cewa lahawun ne, wargi ne, wa la'ibun, da kuma wasa, wa zinatun, da kyale-kyale da ƙawa irin na rayuwar duniya, wa tafahurun, da kuma ainihin wato alfahari da fariya wa juna. Kowa yana ganin ya fi ɗan uwansa tara kaza, ya fi ɗan uwansa samun kaza, ya fi ɗan uwansa mallakar kaza. A wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Sai Allah ya ce kamathali ghaythin a'jabal kuffaru nabatu, kamar misalin mamakon ruwa ne wanda ya burge kafirai. Ma'ana da sun tsammaci ruwan ba zai zo ba, daga baya sai ruwan ya zo. Da ya zo kuma suna ganin sa kamar mai amfani gare su, alhalin kuma abu ne wanda zai zama yana ba da alert na magana cewa sun kusa su koma lahira. Wato ba wani abu ne wanda zai jima ba. In dai ka san yadda damuna take faɗuwa da yadda ake samun yabanya, har mutanen da suka yi noman su dinga jin daɗi suna alfahari, ba a je ko ina ba sai ka ga gonan nan da da in ka shiga saboda yabanya ta ba a hango ka, yanzu kuma kana dungun gabar da ita, wancan yana dungun yamma da ita, ana hango ka saboda komai ya ƙone ya kurmushi. To in kana neman kwatankwacin rayuwar duniya, to ka kalli gona lokacin da ta yi yabanya da kuma lokacin da amfanin cikinta ya bushe. Kawai shine misalin da Allah yake buga mana a nan.
Lokacin da gonar ta yi yabanya, za ka ga masu gonar suna jin daɗi, suna alfahari da gonar, suna ganin cewa su sun haye. Amma ranar da kuma ta zo ta ƙone, ta ƙurmushe, ta bushe, sai kaga koge waya mai ita baya son zuwa. Haka ne ko ba haka ba? To wannan kwatankwacin duniya kenan da lahira. Lokacin da duniya ta bawa wasu haɗin kai, suke abin da suka ga dama, suna ganin cewa kamar ba za ta ƙare ba, suna ganin cewa kamar su sun dawwama a cikin ni'ima kenan. Wannan ta sa suka kangare wa Allah, suka ƙi su yi abin da ya kamata. Wannan ta sa suke abin da suka ga dama, saboda gani suke wannan yanayi da suke ciki kawai zai dawwama kuma zai doge. Rana ɗaya sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya yanke rayuwar gaba ɗaya. In ma Allah ya taimaki wanda yake da irin wannan ni'imar, shine zai ba shi damar biyayya ga Allah da ɗa'a ga Allah, yana moruwa da duniyarsa wajen gina ina lahirarsa. To wannan shine wanda ya more wa duniya. Lalle ga duniyar ta samu, amma bata shagaltar da shi gabarin lahira ba. Ga duniyar ta samu, bata shagaltar da shi gabarin abin da ya kamata ya yi na rayuwarsa ba. To wannan ya more gaskiya. An gane magana da kyau ko? Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce misalin waɗanda Allah madaukakin sarki ya bawa wadata a wannan duniyar kamar misalin mutane ne guda biyu. Ɗaya da Allah madaukakin sarki ya bashi, sai ya shantake, ya ci gaba da abubuwan da ya ga dama, ya ci gaba da shantakewa. Rana tsaka sai Allah maɗaukakin sarki ya zo ya katse rayuwarsa gaba ɗaya. Shikenan, iya abin da ya mora kenan, iya abin da ya samu kenan, iya abin da zai alfahari da shi a gobe kiyama kenan. Ba abin da yawa Allah, ba abin da yawa addinin Allah. Ɗayan kuma da ya samu duniyar, sai shi kuma ya yi ƙoƙari cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, sai ya dinga ƙoƙari yana yalwatawa addini, yana bawa addini, yana bawa al'umma. Bayarwar da yake bai sa ya talauce ba, saboda zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Ita dukiya falalar Allah ce, Allah yana ba wanda ya ga dama. Shi yasa bayarwa ba zai sa ta kare ba, tun da dai Allah ya rubuta kai mai akwai ne, magana ta kare. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ku? Kai kuma a lahira kana ƙara samun matsayi gurin Allah saboda kana ƙara bayarwa. To wannan shi yake ƙara maka matsayi, yake ƙara ma girma, yake ƙara ma daraja a gurin Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sai ya ce to wancan ya taɓe, wannan kuma ya rabauta. An gane maganar da kyau ko? Wancan ya taɓe, wannan ya rabauta. Don haka a cikin Suratul Qalam Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin masu gona yadda suka ƙare alarma.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Me ya faru?
ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Sai me?
فأصبحت كالصريم.
Na'am.
فتنادوا مصبحين. أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Na'am.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Sai me?
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
To me ya faru?
وغدوا على حرد قادرين.
Ya suka samu gonar?
فلما رأوها قالوا إنا لضالون. بل نحن محرومون.
Me ya ce musu?
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Sai ce me?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Sai me kuma?
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Asa.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها.
Inna ila rabbina raghibun. Allah Maɗaukakin sarki ne ba mu labarin wasu mutane, jama'a, a cikin Suratul Qalam, wanda Allah maɗaukakin sarki ya musu wadata, ya ba su gona, gonar da ta yi yabanya, ta yi yabanya, ta bunƙasa, ta yi kore shar, amfanin gona ya samu. To sai suka sa wani mummunan tunani a cikin zukatansu. A cikinsu akwai wani mutum ɗaya wanda a wata ruwaya an ce shine ƙaramin cikinsu, yana ta ba musu nasiha cewa kada abin da suke niyya fa ba zai musu kyau ba. Mutane ne wanda sun saba duk shekara sukan yi noma mai yawa, su fitar da amfanin gona, su taimakawa marayu, su taimakawa gajiyayyu, su taimakawa kaza, su taimakawa kaza. Wannan karon sai shaidan ya zo ya ce musu, ku kenan kullum sai ku dinga ɗiba kuna ba wa mutane, ba ku ga dukiyarku ta ƙi ƙaruwa ba, ta ƙi haɓaka, kuna ta wahalar banza. Da haka he suka yi mitin tsakaninsu kan cewa yau ko wannan karan idan sun tashi fita girbi ma za su zagaya ne, kuma ba za su tafi a tare ba, kar ma a gane yau ranar girbi ce a bi su gona don karɓar sadaka da zakka. Don haka wannan ya fita ta ƙofar kudu, wannan ya fita ta ƙofar arewa, wannan ya tsallaka ta katanga, ina fata an fahimta, wannan ya zagaya ta baya, mu haɗu kawai a gonar. An gane magana da kyau ko? Shine Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin sa, ya ce inna zalawnahum kama zalawna ashabal jannati id aqsamu la yasrimunnaha musbihina. Mu muka jarrabe su kamar yadda muka jarrabe ma'abota wannan gona lokacin da suka yi rantsuwa suka fita kan cewa za mu fita da asuba, kowa na bacci. Kafin a fita sallar asuba mu mun fita mun ma isa gonar ma yin sallar asuba a can. La yasrimunnaha musbihin. To da suka yi kuskure sai suka ce wala yastathnu, ba su yi dogaciya ba, su ce in Allah ya yarda ba, ba su ce insha Allahu ba. To me ya faru? Allah ya ce fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna. Tun kafin su farka daga bacci sai Allah ya turo mala'iku suka kewaye gona suka banka mata wuta gaba ɗaya. Shine fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Suna bacci ƙarfe 2, ƙarfe 3, kafin ma lokacin tahin su yayi. Allah ya ce tunda mummunan niyya suka saka, to mala'ika eh ka je kaka kona gonar gaba ɗaya. Allah ya ce fa asbahat kasarimi, sai ga gonar ta wayi gari kamar kaje kamar bakin jeji, bakin duhu. As-sarim malamai suka ce shine gurin da ya baki ya duhu dulum, kamar a samu busasshiyar ciyawa, irin yadda Bahaushe yake cewa wai toyi ko toyi ake cewa abin ko. Matsala ta da ku, a yi muku Hausa, a yi muku Larabci, wallahi ina neman ƙarin bayani na Hausa sai ku gagara yi mu magana. Akwai abin da Bahaushe yake cewa toyi, amma ko a nan kuna ce masa meye ne? In aka yi sassabe a je a ƙone, ko kuma a samu gona ta bushe ciyawa a je a banka mata wuta gaba ɗaya ciyawar ta ƙone, me kuke cewa abin a nan? Yawwa, toyi ne, amma asalin Hausa ne fa wannan, ba Hausar Gombe ba ne. Eh, ƙona gona. Alaramma ya ce wai ƙona gona, wannan kayan Hausar kowa da kowa ne aramma. Yawwa, an gane ko? Shi ake cewa toyi. To shine Allah ya ce ka je ka toya gonar gaba ɗaya. To shine fa asbahat kasari. Su ba su san haka ta faru ba, fatanadau musbihina, sai suka dinga kiran junansu, wane ina ka tashi taso wane. Shine fatanadau musbihin, suka dinga kwarmawa junansu kira da asuba. Ani gudu ala harfikum in kuntum sarimi, maza mi sammako fa zuwa gonar mun nan fa, in dai da gaske mun yi alƙawarin da muka yi na girbe ta yau, za mu girbe ta ba a sani ba, maza maza mu taso. Allah ya ce fantalaqu, sai suka tafi gonar, wahum yatakhafatuna, suna bubbuya wa mutane. Yatakhafatu, suna bubbuya, wannan ya zaba ta nan, wancan ya bi ta lungun can, wannan ya bi ta can. Allah ya dukhulanna hal yawma alaikum miskin, kar fa wani miskini fa ya gano kun fita girbi yau, har ma ya bi ku ya nemi alherin ku, ya nemi sadakar ku, ya nemi zakkar ku. Kaga ba tun yanzu ba ake gudun talakawa, ko ba haka ba ne? Abin ya samo asali ne, galibi zaka ga masu dukiya in ba wanda Allah ya yi wa rahama ba, illa ma rahima rabbu, za ga cewa baya so a san yana da hi, baya so a san ya tara, baya so a san akwai, baya san kaza, baya san kaza. Ni gudu ala harsukum in kuntum sari fantalaqu wa hum yatakhafu Allah yadkhulanna hal yawma alaykum wa gadaw ala hardin qadirina. Allah ya ce wa gadaw, suka yi sammako ala hardin. Me za a ci fassara ala hardin ne?
Wato daban-daban, ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ba su ma dunkulu suka tafi gaba ɗaya ba. An gane magana da kyau ko? Ƙadirina, suna nufatar gonar. Falan mara auha, da suka hango gonar, ƙalu inna ladalluna, suka ce kai, ina ga mun bata hanya saboda asubanci muka yi, dare muka biyo, shi yasa muka bata hanya, ina ga ba gonar nan bace, mun bata. An gane magana da kyau? Qalu inna ladallu. Bal, sai wasu daga cikin suka ce a'a, wallahi gonar ce, nahnu mahrumuna, an haramta mana abin da ke gonar ne saboda mummunan niyyar mu. Qala awsatuhum, ɗaya daga cikin su wanda shine mafi ma'ana tsakatsakin su a fassara, amma malamai suka ce shine ƙaramin cikin su. Alam aqul lakum, ya ce dama ba na gaya muku ba, laula tusabbihuna, da kun yi tasbihi ga Allah, kun yi haƙuri ku fitar da haƙƙin Allah, ku manta da wancan tunanin naku, ba na gaya muku ba? Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihu. To a lokacin ne kuma qalu subhana rabbina inna kunna zalimina, sai suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, mun zalunci kanmu. Ihu bayan hari kenan ko? Abu ya riga ya faru. Lokacin da aka yi maka nasiha a karan farko, kar ka bari sai ta kwaɓe ma sannan za ka karɓi nasiha. In ka bari har sanda Allah ya ɗau mataki, to ba mu ce Allah ba zai karɓi tubanka ba, amma dai an yi ba kai. Yasa as-sabru inda sadamatil ula, haƙuri a karan farko ake yin sa. Wani an ɓata maka rai, sai aka ce wani ka yi haƙuri, sai ka ce Allah ya ba ƙara mana haƙuri, ya wuce. Amma idan sanda kai ta ashar, kai ta kumfan baki, kai ta kai duka ana riƙe ka, can daga baya sai ka ce to shikenan dai ba damuwa, a ƙarya kake wallahi, haƙurinka bai karɓu ba. Sabran jamila ɗin da Allah ya ce to baka yi shi ba. An gane magana da kyau ko? Su don haka su ma ba su karɓi nasihar wannan yaron ba da yake tsakankaninsu har sai bayan da matsalar ta faru, sannan ne suka ce subhana rabbina inna kunna zalimina. To kuma sai a lokacin ne fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamuna, sai kuma shahin su suka juyo wa shahi suna zargin, ai kai ka ba da wannan shawara, a'a wallahi ni ba ni ba ne, kai ba kai ne ka fara cewa kaza. Ina fata an fahimta. Sai matsala ta faru kuma sai a dinga jifan juna da laifin da ya faru. Haka ne ko ba haka ba? Ka kalli yadda rayuwar mu take. Lokacin da ake cewa mu yi kaza, kar mu yi kaza, mu yi kaza, kar mu yi kaza, kowa yana ƙoƙari ne a gyara. Sai kaga wasu daga cikin mu ba sa son su ɗauki wannan gyara, har sai idan ta kwaɓe ta birkice, sai kuma a dawo ana cewa to waye ne kam dama ya fara ba da shawara a yi kaza ne? Sai a ce ai wane ne. A ce to wane kai ka jawo mana? Ya ce a'a, kafin ni ne magana wane ya ce kaza. A lokacin kowa sai dinga ƙoƙarin yarfa wa ɗayansa laifin. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamuna. Ina fata an fahimta. Qalu, he suka ce me? Ya wailana inna kunna taghin. Suka ce kai can mu, wallahi mun zalunci kanmu, mun yi dagawa, mun nuna isa, mun nuna wadatar mu, mun guji waɗanda haƙƙinsu yake wuyanmu. Amma suka ce asa rabbina an yubdilana khairan minha inna ila rabbina ragibuna. Akwai yiwuwar Allah Maɗaukakin sarki ya canja mana wacce tafi wannan alheri, domin har yanzu muna kwaɗayin haka a gurin Ubangijinmu. Ina fata an fahimta.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce to kazalikal azabu, yadda kuka ga mun ƙona wannan gonar, mun hana su alherinta saboda mummunar manufa da mummunan tunani da mummunan yanayinsu. Allah ya ce to billahi allazi la ilaha illa huwa, haka idan ka je gabanmu da mummunar manufa sai mun ɗanɗana ma azaba. In ka je gabanmu da mummunan niyya, baka je da ikhlasi ba, baka je da tauhidi ba, baka je da gyaran addini ba, to kazalikal azabu, haka nan za mu ɗanɗana maka azaba a lahira. Wala azabul akhirati, kuma ita azabul lahira wallahi inji Allah, domin wannan lamun ɗin lamul qasam ne, akbaru, tafi wannan ta duniya da muka jarrabe su da ita girma, da ba don sun koma gare mu ba. Laukanu ya alamuna, da sun kasance sun sani. Saboda haka duk abin da za mu yi jama'a, mu dinga kallon mecece makomar mu.
واضرب لهم مثل رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Me ya faru?
وفجرنا خلالهما نهرا.
Me ya faru bayan nan?
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Sai me ya biyo baya?
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد
هذه أبدا.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Na'am. To me ya biyo baya?
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة
ثم سواك رجلا.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
To me ya faru?
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله
لا قوة إلا بالله.
إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Na'am.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Hakan ya faru?
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Hakan ta faru?
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها.
Subhanallah.
ويقول يا ليتني لم أشرك
بربي أحدا.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Na'am.
هنالك الولاية لله الحق.
Na'am.
هو خير ثوابا وخير عقبا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء.
Na'am.
فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما
تذروه الرياح.
وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allahu akbar. Wallahi waɗannan ayoyin inda mutane za su tsaya su fahimce su su yi aiki da su, na rantse da Allah babu wani abin da zai sa su kangare wa Allah subhanahu wata'ala. Matsala ce ta faru tsakanin wani da abokin shi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su gona, da shi ɗan uwan da shi wancan, Allah ya ba su gona. Sai ɗayan yana yi wa ɗan uwansa alfahari, har ya kai alfaharin ya kai ba ma maganar ya nuna ya fi shi wadata ko kuma gonarsa ta fi tasa yabanya ba. Daga ƙarshe ma har ya zo ya kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haka mutane suke idan wadata ta same su, arziki ya same su, alheri ya same su, maimakon wannan ya sa su ƙara kaɗaita Allah da bauta, maimakon wannan ya sa su ƙara riƙe Allah gam, wannan kuma wai ya sa su kafirce wa Allah. Wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Saboda haka daga ƙarshe wannan gona tasa ta ƙurmishe ta ƙone gaba ɗaya. Ɗan uwan yana tai masa wa'azi, yana tai masa nasiha, yana nuna masa kar ka yi wannan abun, ka daina faɗin waɗannan maganganun, kai cewa masa yi ma idan ma ya koma lahira ma zai samu abin da ya fi wannan.
Bayan kuma kafircin da yawa Allah akan gonar. Amma me ya faru? Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Kawai sai ya shiga gonar, sai ya samu gonar ta ƙone irin yadda waɗannan mutanen su ma gonar su ta ƙone, haka shi ma tasu ta ƙone. Yana shiga gonar sai wayi gari yana haka, inna lillahi. Ka san in dan adam ya asara haka ne ko? Shine fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Sai wayi gari yana haka da hannayensa a cikin gonar, yana tuna abin da ya kashe na kuɗi da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya samu gonar a kifa akan makyangamarta, ta gama lalacewa gaba ɗaya. Sannan Allah ya ce babu wanda yake da su wanda za su taimake shi a gurinmu. Da wannan sai malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki bai karɓi tubansa a nan a duniya ba, a lahira Allah sai ya ƙona shi, dan ya kafirce wa shirka wa Allah kai tsaye, kuma Allah bai bashi damar tuba ba, dan haka ya tafi lahira da wannan tunanin. Da haka Allah ya ce da duniya da lahira bashi da wanda za su taimake shi a gurinmu, bashi da wanda za su taimake shi a gurinmu. Saboda haka ƴan uwa, ita wannan duniya da kuke gani, wato idan mutum yana so ya gane lalacewarta da tambaɗewarta, to ya kalli irin waɗannan misalan da Allah Maɗaukakin sarki ke bugawa, ya kalli irin yadda Allah yake buga misali da gona. Shi yasa da ya gama ba da kissar, sai Allah ya sake buga misali don mutane su gane, yace wadrib lahum mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazruhu riyah. Allah yace misalin rayuwar wannan duniyar kama in kamar ruwa ne anzalnahu minas sama'i, sai muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, sai ga tsiran ƙasa ya cakuɗu da wannan ruwan. Ina fata an fahimta. Fa asbaha, sai wayi gari hashiman yayi yabanya, ta zuruhur riyah, iska tana mi kaɗa shi. Sai ce me? Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komai. Wato yadda Allah ke saukar da ruwa yabanya ta samu, gonaki su yabanya, to wannan kwatankwacin kyale-kyalen duniya kenan. Yadda kuma wannan kyale-kyalen ke bushewa da wannan yabanyar ke bushewa ta ƙone ta kurmishi, to kwatankwacin kuma ranar da mutum ya koma zuwa ga ina? Zuwa ga Allah kenan. Daga ko kai da skin dari ire da ya kamata ka gane wannan misali, domin ka san cewa in gona ta yabanya kowa sha'awa ta yake yi. Haka kuma idan ta bushe ta kekashe ta yamutse kowa gudun ta yake, gewaya mai mai ita baya zuwa. Haka ne ko ba haka ba? To me zai je gewaya? Alarama ya tuna mana da wani noma da muka yi, wai gonar geran mu kenan, ta zama gonar geran mu. Wannan labarin ba za a ba da shi ba, don labarin ba shi da daɗin ji. An gane magana da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya shirye da mu. A cikin suratul Rumi Alaramma, Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu allazi khalaqakum min dha'fin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu allazi khalaqakum min dha'fin. Allah shine ya halicce ku daga rauni. Lokacin da kake cikin mahaifiyarka ba abin da zaka yi wa kanka. Abincinka da abin shanka da wutar nefarka da ruwa da famfo da titunanka duk a cikin mahaifiyarka suke. Ba a ɗauke ma wuta, ba a ɗauke ma ruwa, ba ka biyan kuɗin wuta, ba ka biyan kuɗin ruwa. Haka ne ko ba haka ba? Don haka cikakken mai rauni ne kai, ba abin da za ka iya wa kanka sai an maka. Don haka Allah ya ɗauki responsibility yi ma komai. Da ka shigo duniya kuma sai Allah ya ɗauki wannan responsibility sai ya danka a hannun mahaifiyarka. Kuma Allah ya ɗauki tausayinka da ƙaunarka da sonka da iya kula da kai ya saka wa mahaifiyarka. Ka duba ka ga yadda jinjiri malam yake lagwai-lagwai. Idan da za a Ɗaga hannunsa by mistake, hannun zai iya me karyewa ko ya latse ko ya tamutse ga baki ɗaya. Amma ka duba yadda mata Allah ya kimsa musu yadda za su rauyin ɗan, da yadda za su menene kula da shi, da yadda in yi kuka za su gane cewa nono yake buƙata su bashi ya sha, da yadda in yana jin bacci sun san yadda za su rarrashe shi ya kwanta, da yadda in an zo yi mar wanka za a kiyaye dangane da taɓa duk wani guri mai rauni a jikin shi wanda zai iya lalacewa. Akwai wani guri a tsakiyar kayin ɗan adam da Bahaushe yake ce masa maɗiga. Wannan gurin da kuke gani, inda za a masa mummunar dannawa, wallahi lobawa zai, fasawa zai yi ciki. Za ka ga yana harbawa na ɗil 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 hakan nan. Wani magneto ne Allah ya saka a cikin kwakwalwar mutum wanda da shi yake gane duk wani abu na rayuwarsa. Iliminsa ta nan yake samu, albarkar rayuwa ta nan yake samu, tunani ta nan yake samu, nazari da hangen nesa ta nan yake samu. Duk abin da zai abin nan sabin ɗinsa a kwakwalwarsa, wannan gurin shi yake ɗauke da wannan maƙyangyamar, ita take ɗauke da wannan. Ba za ka yi mamaki ba, a cikin wannan kwakwalwar akwai inda ka ajiye haddan Qur'ani, tana nan daram, duk lokacin da ka bukace ta za ta zo ta. Kuma a lokaci guda akwai inda ka ajiye A1 English da Ababio, in aka ma tambaya a waye ko ne ko za ka hararo ki kuma ka rubuta. Haka ne ko ba haka ba? Da at the same time kuma a wannan gurin ka ajiye tunanin in kai kafinta ne, yadda za ka ƙera kujera, da yadda za ka yi kaza, da yadda za ka yi kaza. Wannan kwakwalwar take harbo ma yadda za ka yi abubuwa. Ba ka tunanin wannan? Kuma idan kai ma'aikacin gwamnati ne, ka san yadda za a kawo ma takarda ka rubuta, ka san yadda za ka lissafa kaza, ka yi tsari kaza, ka fitar da wani abun da zai wa ƙasa ko duniya ko al'umma amfani. Ina fata ana fahimtar magana. Kana tunanin wannan? Wannan duka Allah maɗaukakin sarki ya kimsa a cikin ɗan adam. Don haka sai Allah ya bawa mahaifiyar ɗan adam kula da shi, kada wannan gurin ya samu matsala, domin shi ne asalin rayuwar shi. Shine ta Allahu allazi khalaqakum min da'fin, Allah shine ya halicce ku cikin rauni, thumma ja'ala min ba'd da'fin quwwatan, sannan kuma ya sanya muku ƙarfi bayan da kuna da menene? Kuna da rauni, kuna cikin rauni, sai ya saka muku ƙarfi. Min ba'di quwwatin da'afan wa shayba, sannan ya sanya muku kuma rauni da tsufa bayan da ƙarfin da kuke da shi. A wani guri ma ya ce likai la ya alama min ba'di ilmin shay'a. Za a wayi gari ma abin da duk ka sani da yanzu duk ya watse. ‘Ya'yanka ne za su zo gaishe ka, dinga to waye da waye ne kam? Ta ai Ahmadu ne baba. To Ahmadu ne, Ahmadu ya aiki, yaya Abujan ka da? Ya ce ai baba, shekara 10 da dawowa ta kenan. To ai na manta ai. Ina fata an fahimci magana. Shi yanzu yake tunanin yau ka dawo, kai kuma shekara 10 da dawowarka tunanin ya ƙare. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba, sannan in sanya muku rauni da tsufa bayan wannan. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa man nu'ammirhu, wanda duk muka bashi shekaru masu yawa, nunakkisu fil khalq, wallahi sai mun nakasta halittar shi. In dai Allah ya tara ma shekaru, to kuma daga ƙarshe sai abun nan ɗinka ta me halittar ka ta nakasa, ganin ka ya ragu, jin ka ya ragu. Idan za a ma magana sai an zo daidai kun assalamu alaikum, shi wancan da yake can yana jin an dame shi da sallama, kai kuma baka jin me ake faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Nunakkisu fil khalq, Allah ya ce sai mun nakasta halittar shi. Shine zaka ga waɗanda Allah madaukakin sarki yayi wa baiwa suka yi rayuwa mai kyau ta samartaka, rayuwar da ba hayaniya, ba zinace-zinace, ba shan giya, ba shan kayan maye, babu wasan banza, ba zuwa gidan ƙwallo, ba table tennis, rayuwar da ba wasa da ƴan ba komai, suka yi rayuwa ingantatta. Na rantse da Allah, ko sun tsufa Allah ya nakasta halittarsu, zaka ga suna cikin hayyacinsu. Ba ga suna cikin hayyacinsu. Ba ka ganin yanzu sai a nuno maka wani tsoho a social media ya fi shekara 100, amma sai ka je yana fesa tilawar Alkur'ani mai girma, fes karatun yana fita mana, amma fa komai nasa a jikinsu ya dakushe. Haka ne ko ba haka ba? To duk wannan yana da alaka da irin kalar rayuwar da kai, wannan irin rayuwa kai tun farkonka, tashinka, wannan irin tashi kai. Akwai wanda ya tashi da hayaniya, Kafin abin ya za kafarsa sai marmaza ya tuba. Malamai suka ce shi ma irin wannan Allah ba zai nakasta shi ba. Don wani zaka samu yarinta ko abota ta ɗebe shi ta banza, ya aikata wasu abubuwa, amma daga ƙarshe kafin a je ko ina a rayuwarsa, kafin ya ma fara ƙirga shekaru bayan 40, tuni ya gyara ya saita rayuwarsa. Malamai suka ce irin wannan ba da shi ake magana ba. Amma wanda zaka ga hankali ya zo mar shekarun da ya kamata ya gama yin hankali, da Allah ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Wato shekaru 40 su zo wa mutum, bayan wannan shekara 40 ɗin kuma bai gyara rayuwarsa ba, yana nan yana ci gaba da tambele, to irin wannan zai wahala ya gama da duniya lafiya jama'a. Kuma za ka ga ga sunan da yawa daga cikin mutane, wani idan ya ma wani hauka, na rantse da Allah za ka ɗauka shekararsa 13 da rabi. Allah bai gama ma balaga ba. In ya ma wani rashin hankali za ka ɗauka shekararsa 9 da wata 4. Bai ma zo shekarar balaga ba, ballantana a fara ɗora masa shari'a. To amma sai ka ga wani kuma gashi yaro ƙarami amma sai ya maka halin dattawa. Yana faruwa ko baya faruwa? Shekarunsa ‘yan kaɗan, amma in yama wata mu'amala sai ka yi mamaki, ka ce ka duba yaron nan, shekara kaza amma mu'amala ka irin ta ɗan shekara 50. To ‘yan uwa, wallahi mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙar mu da Ubangiji ta hanyar yin abin da ya dace da abin da kuma ya kamata. A ƙarshen wannan ja Allah Maɗaukakin sarki ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ard. Ku yi gaggawa zuwa ga gafarar Ubangijinku. Allah ramma haka ya faɗa a cikin suratul Baqara, ina jin ko Ali Imran, wasari'u.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Zuwaye?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga neman gafarar Ubangijinku. Jama'a, fafirru ila Allah.
ففروا إلى الله. إني لكم منه نذير مبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر. إني لكم منه نذير مبين.
Allah ya ce fafirru ila Allah, ku gudu katakau zuwa gurin Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Ni ɗin nan da kuka gani, ni Annabi Muhammadu, in ji manzon Allah, ya ce ni daga gurin Allah nake, kuma na zo in muku gargaɗi ne zuwa gare shi. Mai gargaɗi ne daga gurin Allah. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar. Kar ku yadda ku sanya wa Allah wani Allah daban, ku yi masa kishiya wajen bauta masa, ku haɗa shi da wani. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Da haka a nan ma ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga neman gafarar Ubangijinku. Sai ya ce wa jannatin ardu has samawati wal ardu, aljannar da aka yi muku tanadinta faɗinta faɗin sama da ƙasa ne. Ai na baku labarin wani wanda ya musulunta a dalilin wannan ayar ko? Saboda shi yayi tunanin ya za a ce za a bawa ɗan adam guda ɗaya aljannar da ta kai faɗin sama da ƙasa. To malamin geographer ne, da ya tsaya ya kalli waɗannan taurari da ake cewa galaxy ne ko menene, sai ga ƙwaya ɗaya ma girmanta ya fi duniyar da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Ƙwaya ɗaya sai a ɗauki wannan duniyar tamu a sa ta sau 70 ko 50 ko 30 a ciki. Sai ce to in kwa in dai haka ne, to a hema mai sauƙi ne idan Allah ya ce zai ba da me, zai ba wa kowanne mutum ɗaya aljanna da ta kai faɗin sama da ina da ƙasa. Ba musulmi ba ne, nazartar ayar yayi da ilimin da Allah ya bahi na geography, yayi comparing sai ya gane abin da gaske ne, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. So don haka karatunka da iliminka, ai mun faɗa maka cewa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidu. Duk wani abu da kake gani a duniyan nan yana nuna maka kaɗaitakar Allah ne kawai, sai dai idan kafiri yaki.
Amma ba abin da ba kaɗaitakar Allah yake nunawa ba. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ku? Da idan aka ce za mu karatu a nan, wani a America zai gama muna yi, ba za ka yadda ba. Amma ilimi kuma ya nuna haka za ta iya faruwa. Kuma mu'ujizar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma karamar waliyan zamanin ta nuna haka tana iya faruwa. Lokacin da Sayyidina Umar ya tura mayaka, ya sa musu wani jagora ana ce masa Sariya. Tsakaninsu da Sayyidina Umar ya fi kilomita 6,000 ko wani a makamancin haka. Umar ya hau mimbari ranar Juma'a yana hutuba, waɗannan dakaru sun dimfari arna suna yaƙarsu, suna saransu, suna zubewa uwa itacen wanka. Ina fata an fahimta. Ashe kwamandan Sayyidina Umar ya zo ya laɓe a gindin wani dutse, yana so zai sake ɗaukar wani harami na kai wani hari. Sai wani kafiri ya gano shi, sai ya zo ya hau saman dutsen, sai ya fara murgino wani babban dutse zai rotso masa a kayi. Ina fata ana fahimtar magana. Wallahi malam, da ke Sayyidina Umar waliyin Allah ne, kawai sai Allah ya masa kashafi, kawai sai ya buɗe masa. Tafiyar kusan kilomita dubunnai, kawai sai ga Sayyidina Umar yana hango Sariya a gindin dutse, kuma yana hango kafiri zai murgino masa mai dutse a kai. Shi kansa Umar bai san lokacin da ya ce, "Ya sariyatal jabal, ya sariyatal jabal, Sariya kauce ga dutse, Sariya kauce ga dutse." Allah kuma ya sake ɗauko wannan maganar tsawon kilomita dubunnai ya jefa a kunnen waye? Sariya. Sariya ya ji maganar Sayyidina Umar. Yana jin maganar ya ɗaga kai sai ya hango kafirin, kawai sai ya kauce, sai dutsen ya faɗo a ƙasa. Yanzu Sayyidina Umar wali ne ko ba wali ba ne? Na ma gaskiyar, na haƙiƙar, ba irin wancan 'yan damfarar ba. Ina fata an fahimta. Duk cikin waliyan ɗan ƙaryar an taɓa jin mai irin wannan walitakar? Sai Umar ɗan Khattabi, abokin Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. To sai wannan ya nuna mu'ujizar manzon Allah da karamar addininsa ta sa haka ta faru akan ɗaya daga cikin bayin Allah, ɗaya daga cikin mabiyansa. To za a zo lokacin da ba wannan karamar ba ne, amma romo ne na wannan addinin da wannan ilimin zai sa a samar da wannan harkoki na social media da yanzu kuke gani. Amma sai ka ga wani wai ya yadda haka za ta faru yanzu a social media ce, amma bai yadda kuma Sayyidina Umar haka za ta iya faruwa da shi, Allah zai iya masa wancan kashafin ba. Kaga wannan rudi na Yahudu ya ruɗe shi, haka ne ko ba haka ba? Rudin Yahudawa ya ɗauki hankalin shi. Ka yadda da na Yahude zai iya kasancewa ta fannin ilimi da technology, amma baka yadda mahalicin technology da mahalicin Bayahudan, na fata kuna fahimtar magana, da mahalicin ilimin gaba ɗaya zai iya yin wancan ba. Ban gane ko kun gane ba. To wannan shine. Saboda haka ‘yan uwa, wannan addini namu addini ne wanda yake da kayan mora da yawa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Da haka aiki ne gare mu tukuru na bincike da shiga da fita da zaƙulo ilmomi da al'amuran wannan addinin namu. Na rantse da Allah, inda mutanenmu za su dinga duƙufa suna bincike dangane da addinin Allah da irin ilimin da Allah ya dankare a cikin littattafan malamai magabata, wanda suka yi rubutu a da, da wanda suka yi a yanzu, da wanda suka yi da Larabci, da wanda suka yi da Turanci, wallahi ba wani kafiri da zai ƙara ɗaga mana ƙafa. Wai ka duba, wai hatar wata arniya ta fito tana cewa wai Jingir da yake maganan Muslim Muslim ticket, ina fata kuna fahimta, wai dan me yasa zai hau jirgi? Jirgin ƙasa kan ba kafirai ne suka ƙirƙire shi ba? Ka ji jahila, turin jahila. Wallahi tallahi jirgin sama musulmi ya fara ƙirƙirar jirgin sama. Ka je ka karanta, ka je ka yi googling, tunda baka yarda da ilimin ba, ka je ka gurin Sheikh Google din ya gaya ma. A ran malam Google, waye ne ya fara ƙirƙirar jirgin sama a duniya? Daga ina aka fara samo shi? Kaga wanne ne ya fara yi? Limamin Cordoba shi ya fara gwadawa da fuka-fukai haka, ya ɗaura wani abu mai kamar fuffuke haka, ya gwada tashi da shi. A karan farko ya faɗo, a karo na biyu ya ɗan yi tafiya sannan ya faɗo, a karo na uku kawai ya miƙe ci gaba da gudu a sararin samaniya.
Ka ji farkon jirgin sama, amma ka je ka, tunda ni baka yarda da magana ta ba, tambayi Sheikh Google din ya gaya maka. Na fata ana fahimtar magana. Waɗannan ilmomi na likitoci da kuke gani, ilmomi ne waɗanda suke da alaƙa da mu kai tsaye. Zero kan, wai waye ya ƙirƙiri zero ne a duniyan nan? Da ai ƙirgen ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa tara babu me. Waye ƙirƙiro zero? Ina so ku gaya mun waye ƙirƙiro zero. Ina 'yan bokon suke? Darasin algebra sunan waye ne aka sa wa darasin? Jabir ibn Hayyan, Ibn Sina. Ka je ka gani, duk littattafanmu ne na malamanmu suka juya su, suka mai da suna su hankaka, wai mai da ɗan wani naka. To amma me ke faruwa shine ɗalibai na addinin Musulunci ba sa zurfafa bincike, sun biye wa social media na banza da wofi. Waɗannan Turawa da suka danno muku waɗannan abubuwa, ina so ku san yaran su fa, su suna can an killace su a ɗakuna, kawai training ake koya musu na koyan abubuwa. Su kuma sun haɗa ku da Facebook, sun haɗa ku da TikTok, sun haɗa ku da waye, Badoo, 2go. Za ka yi go zuwa wata jahannama ko wallahi in kai wasa, ba dai to go ba. So ka shagaltu da bincike, Allah ya baka ilimi. Wallahi yanzu akwai wasu yara wanda suke muna tattaunawa da su akan bincike na harkar ilimin duniya da technology da science na duniya. Na rantse da Allah, da waɗannan yaran za su samu tallafi da taimako, ba ƙaramin abubuwa za su fitowa da mutane na Musulunci ba. Amma sai ka ga mutum Allah ya bashi kaifin basira, ya bashi ilimi, ya bashi tunani, amma bashi da wanda zai tallafa masa iliminsa ya bunƙasa, yanayinsa. Na taɓa baku labari, akwai abokina yanzu immigration ne. Na rantse da Allah, a anguwarmu ya haɗa gidan rediyo. A anguwarmu nan, abin nan, anguwar Idi, ya haɗa gidan rediyo da kansa. Yana gidansa zai kunna, kai kuma kana gidansa za ka kama. Wai irin waɗannan, maimakon a tallafe su, in aka ga dama sai kuma a zo a me, a kama su. Ya kunna gidan rediyo, ya ce, "Malam, kama, danna namba kaza kaza." Da rediyo fa wannan da ka sani. Ya ce, "Danna namba kaza da kaza da kaza, yanzu a kama gidan rediyo na." Ina danna ku ɗil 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 ɗil, kawai sai gashi na kama shi. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Cikin shirye-shiryenmu na wannan rana za ku ji cewa kaza kaza. Wallahi tallahi, yana gidansu, ina gidanmu, ya haɗa gidan rediyon shi. Nan aka nuna wani tsoho ya kai kusan shekara 50 da wani abu, shi kaɗai ya janaretin wutan nefar gidan shi, shi kaɗai. Har aka yi hira da shi da BBC, BBC su tambaye shi ya aka yi, ya faɗi yadda abin yake. Kuma ya ce ƙasar China ta jima tana bin sa akan ya bata wannan ilimin ta saya, ko dala nawa ne za ta biya shi. Ya ce a'a, yana jira ƙasarsa ta neme shi ya bada wannan ilimin don a amfanar da mutanen ƙasa. Na ce, "Za ka mutu da talauci, baba." Eh, na ce, "Baba, lalle za ka mutu da talauci, baba." Eh, gaskiya ne jama'a. Wallahi tallahi malam, shi da kansa ya janaretin wutan nefar gidan shi. Ya ce shi yanzu ba ruwansa da NEPA. Wallahi alaramma, wasu abubuwansa ya hada da wasu injina da wasu belt ya hada, in ya tashi kawai daga ya zo ya juya, ya juya, ya juya, kawai sai kaga gulab sun kawo. Sai ya koma kawai ya kwanta abinsa, fanka tana yi, haske na yi, yayi janaretin wutar shi. Yanzu wannan inda da hankali da sanin ya kamata, kamata ya aje a killace shi, a ware bar wani guri, a ƙaro malamai masu ilimi su ci gaba da tattaunawa, a gaya aka ya samar da wannan abu. In abu ne wanda za a iya sayan ilimin a samarwa da ƙasa, kowa ya karɓa ya amfana, ba mun huta da bala'in wutan NEPA ba jama'a? Kenan kawai kowa sai a baya a ce ga abin da za ka har haɗa, ka har haɗa, shi kenan kawai ka tada wutar nefar gidanka. Shi ya samar da wutar gidan shi. To amma mu ga mu da addini mai muhimmanci, mai kyau, addinin gaskiya, ga ilimi na haƙiƙa, amma da ɓeraye da gafiyoyin ƙasarmu sun hana ƙasarmu ci gaba. Allah ya sauwaƙe. Jama'a, an ta nuna min lokaci yayi. A bari mu abu na farko da za mu yi da farko dai tukunna, kafin na karanta gudunmuwar da muka samu na yau. Kwanakin baya akwai wani bawan Allah a cikin mu nan 'yan social media, ma'ana ma'aikatan media, ya samu kyautar mashin, an ba shi kyautar mashin. To.
To sai ya ɗauki wannan mashin ɗin gaba ɗayanta, sai ya ce ya sadaukarwa da wannan media committee ɗin namu wanda take ƙoƙarin assasa da kuma gudanar da harkokin karatu da al'amura na addini. Ina fata an fahimta. Ya ce sadaqatul jariya ne zuwa ga mahaifinsa, Allah maɗaukakin sarki ya kai mishi ladan har kabarin shi. To muna addu'a Allah ya saka wannan bawan Allah da alheri. To wannan mashin da ke ba mashin ne wacce take misali ta haya wanda za a yi haya, ma'ana ba Bajaj ba ne irin wanda ake haya da ita. To sai aka yi shawara cewa mu sai da ita, mu cika ta, mu sayi asalin mashin wanda za a dinga abin nan da ita, aiki da ita. To alhamdulillahi, na'am, okay. To shikenan. To alhamdulillahi sai aka samu aka sai da mashin ɗin, aka cika ta, aka samar da wata mashin mai kyau sabuwa, ita ma an gama mata komai, yanzu har an danka ta a hannun wanda zai ci gaba da aiki da ita, yana kawo mana balance, ana tarawa domin ganin cewa an samar da hanyoyin shigowar kuɗi domin gudanar da harkokin da'awar mu a wannan masallaci. Jama'a, kuna fahimta da kyau? So muna addu'a wanda ya ba da mashin na can kololuwa ya bawa shi wannan bawan Allah farko, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan shi da aka bawa kuma yayi tunanin ya ɗauka ya bawa wannan kwamiti domin ci gaban da'awa da ci gaban addini a wannan guri, Allah ya biya shi da aljanna. Mahaifinsa da Allah ya ɗauki rayuwarsa kuma ya ce ya sadaukar da wannan abun zuwa gare shi, Allah ya kai masa ladan cikin kabarin shi. Sannan muna addu'a ga shi wanda muka danka wa wannan aiki, wanda shine Alhaji Sani Bashiru Ali, wanda aka fi sani da Baban Maryam, manaja na Gombe Microfinance. Shi aka danka wa kula da wannan mashin ɗin da kuma wanda zai dinga aiki da ita. Allah ya masa jagora kuma Allah ya saka masa da alheri, domin yana daga cikin mutane wanda suke taimakawa wannan guri da abubuwa da yawa, shawarwari, dukiyarsa, lokacinsa da dai shauransu. Sannan su 'yan kwamiti in general gaba ɗaya wanda da su ake zama a tattauna wannan magana, shugabansu shine kwamanda na Hizba, ga muna tare da shi, Alhaji Rabi'u Haruna. Akwai mambobi na farko, akwai ni a ciki, akwai Muhammad Sani Bashir Ali, akwai Malam Umar ko Alhaji Umar manajan Alheri, akwai Dalhatu El Nafati, akwai Ibrahim Arabi, akwai Malam Hamza, darakta na Nagarta ne, sunan bread ne ko meye ne? Nagarta Bread, yawwa, Big Brother, Big Brother Bread, da kuma a Baffa Dalha ko Dalhatu El Nafati, da Mahmud Arabi, da Almusanna Arabi, da dai wasu wanda ba zan iya tuno su ba. Su ne membobi na wannan kwamiti, tare da su muke zama mu tattauna wannan komai. Muna addu'a Allah ya biya su da aljanna da wannan taimako da wannan gudunmawa da suke ba mu. So kamar yadda na faɗa muku cewa mashin ɗin bata kai waccan asalin wanda aka saya ɗin yanzu ba. So da aka sai da ita, sai muka ɗauko sauran kuɗi a cikin abin nan asusunmu na investment wanda muke karɓa duk ran Talata Talata ɗin nan. Ai dama kun san muna tara wannan kuɗi da nufin mu sayi wani abin hawa wanda za a dinga juyawa da shi ko? To sai muka tsakuri kuɗi a ciki, sai muka cika ta, sai aka sayi wannan mashin ɗin. So mashin ɗin tana nan, ko yau ko gobe ko ma ta hau hanya ko dai za ta hau hanya insha Allahu ta'ala. Allah ya saka musu da alheri. Sannan muna a marhabun lale da ɗaya daga cikin malamanmu wanda ya halarci wannan majalisi, duk da ban hango shi ba, amma alaramma ya gaya mu cewa ya halatto, shi ne Malam Kabiru Ismail, wanda malami na ne, ni ya karantar da ni a ATC lokacin da na grade 2 ɗina, ya karantar da ni, kuma muna tare da shi a wannan masallaci. Muna masa addu'a da wannan ziyara, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna, Allah kuma ya yaye masa dukkanin wata damuwa ko wata matsala duniyarsa da lahirarsa. Sannan lokaci guda kuma muna marhabin lale da zuwan ɗaya daga cikin 'yan uwa abokan aiki, shine Alhaji Fa'izu Aminu Pindiga, a ɗa ne ga tsohon alƙali Alhaji Aminu Pindiga, Alƙali Aminu Pindiga, wanda Allah ya masa rasuwa shekaru da yawa, wanda babban malami ne kuma babban alƙali wanda aka ji da shi sosai a lokacin da ya yi rayuwarsa. An shaide shi da adalci da ƙoƙari wajen bawa mai gaskiya gaskiyarsa da kuma kama wanda bai bahi da gaskiya domin hukunta shi. Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Wannan bawan Allah muna tare da shi yanzu, ga yana zaune, ya kawo mana ziyara wannan majalisi. Zai yi haƙuri zan faɗi wasu alkhairai da na sani tattare da shi, amma ina ba shi haƙuri domin na san ɗabi'arsa, mutum ne ni na jima ban ga wanda yake son yin aikin alheri baya so a faɗa ba wallahi irinsa. Yana da alkhairai da yawa, ba gani ba, ga dukkanin malamanmu na da'awa na Ahlus Sunna a wannan gari na Gombe. Malam Dakwar zai baka labarinsa, Malam Musa zai baka labarinsa, duk wani malami na sunna a garin nan zai baka labarin alkhairin wannan bawan Allah. Mutum ne wanda yake son Addini ya ci gaba. A iya fahimtar da ne masa, mutum ne wanda yake son wayar da kan al'ummar musulmi akan addininsu da rayuwarsu da harkokinsu gabaki ɗaya. Daga cikin inda yake zuwa domin harkar kasuwancinsa, yakan je India ya je so domin sayo kaya, ya zo domin sayarwa. A can ne ya gano hall ɗin da Dr. Zakir Naik ya gina, wanda yake yin da'awa, wanda ya kwaikwayo irinsa ya zo ya gina shi a nan Arawa, bakin titi rail. Akwai Murshid Aminu Pindiga Islamic Lecture Hall. Ina jin mutane da yawa sun san idan ana gayyatar lakcoci a gurin, ana karatuttuka a gurin, har tafsiri na yi a shekarun baya a wannan hall ɗin. Ga wanda suka iya tunawa, ai kun tuna hall ɗin ai ko? To wannan bawan Allah shi ya gina wannan hall ɗin, kuma ya kwaikwayo irin wancan hall ɗin ne ya zo ya gina a nan. Allah ya saka mishi da alkhairi. Shekaru kusan 13 da suka wuce ko sama da haka, wannan bawan Allah a irin ƙaunar da yake min yayi sha'awar in koma wannan anguwar in zauna, wanda wannan shine dalilin komawa ta Arawa da zama. Wanda duk ya san na yi zama a Arawa, to ina so ka san Fa'izu Aminu Pindiga shine sanadiyar komawa ta. Na san da yawa ban sani ba, haka dai ko ba haka ba? To yana da kyau kuma mu sani, saboda bai kamata mu kwanta mu mutu ba a san su wane ne suke tallafar mu a cikin harkokin da'awa da rayuwar mu da harkokin mu da karantarwar mu ba. Ko ba komai, jama'a su san alkhairin su kuma su yi musu addu'a da fatan alheri da su da iyayensu. Da haka a lokacin da ya buƙaci na koma, bai tunkare ni ba, wallahi sai ya tunkari Malam Dokoro. Ya je ya same shi ya ce, to almajirinka ne nake so in zai yiwu a nemi shawararsa, ka kuma nemi shawararsa, in ya amince ina so ya koma anguwarmu saboda ina jin daɗin karatuttukan shi. Malam Dokoro ya kira ni ya ce min, to Malam Albani, ga abin da yake faruwa, wani bawan Allah wana kaza ya zo ya roƙi alfarma in zai yiwu. Na ce, malam, abin da kace shi za a yi. Malam ya ce, to in dai abin da na ce ne, ka yi haƙuri ka koma can. Ya ce shikenan, an gama. To shi kuma da ya ji na amince zan koma, sai ya tambaya, shin gidan da nake zaune a nan anguwar mu Idi haya nake konawa ne? Sai aka ce masa haya nake. Sai ya ce to ga wani gida na marayu ne da aka bashi ajiya, ya kama min hayar gidan na shekara 2 in zo in zauna kyauta. Da haka ya kama min wannan gida, na je na zauna a ciki tsawon shekara 2. Shekara ta farko tana dab da karewa bata kare ba, sai ya sake zuwa ya samu Malam Dokoro, sai ya ce almajirinka da na ɗauka na kai shi Arawa na zaunar da shi a gida na haya wanda aka ban ajiya na marayu, Allah ya taimake ni na sayi wani ƙaramin gida a kusa da wannan, kuma ina mai shaidar maka na bashi wannan gidan kyauta, ga takaddun. An gane maganar da kyau ku? Ya ɗauki takaddun wannan gida ya danƙa Malam Dokoro. Sai Malam Dokoro ya ce to shawara, tunda akwai yayanka Muslihu Aminu Pindiga, akwai Muslihu Aminu Pindiga wanda ya yi principal na ATC. Lokacin da aka za a ba Malam Dokoro principal ɗin, ya ce a'a, shi a ba wa Muslihu ya fi cancanta, saboda mutumin arziki ne, bawan Allah ne, mutum ne mai ƙoƙari na addini. Da haka aka ɗauki principal ɗin aka bashi. Da haka sai aka ɗauko takardun sai ya kawo masa. Malam ya ce ya kawo masa, ya kawo masa. Malam Muslihu ya neme ni, na tahi daga ta'alim, bana mantawa, a masallacin Abba Sarkin Debe, kusa da kan layin gidan Adamu ɗan jarida. Akwai Malam Zakariya a jiya, lokacin ya tafi Sudan zai karo karatu, sai ya bar min masallacin akan na ci gaba da yin ta'alim kafin ya dawo. Allah ya saka musu suma da alkhairi. Dan haka sai na kama hanya zan koma gida, sai yayi Muslihu ya kira ni ya ce min na zo akwai sako. Ina zuwa sai ya ɗauki takardu ya bani, ya ce wannan yaya Fa'izu ne ya baka, ya ce ka je ka tashi daga wannan gida ka koma wancan, mallakar ka ne an baka. Gida ne wanda yake ɗauke da ɗakuna guda uku da filin tsakar gida da sauransu. Wannan shine dalili farko na mallaka ta gida a jihar Gombe. Alhaji Fa'izu Aminu Pindiga shi yayi mun wannan hanya, Allah ya saka shi a gidan aljannar Firdaus. So ba za mu manta da alkhairin ka ba. A dalilinsa na sake canza wannan gidan, a dalilinsa na ƙara canza wani, a dalilinsa yanzu na ƙara canza wani. So shine fari. Na san baya so a faɗi wannan magana, don wallahi tsawon shekara 13 nan ba wanda ya sani in ba wanda suke kusa da ni ba. Ban taɓa yin magana a gurin karatu ba, na rantse da Allah, sai yau. To amma ina ganin ya dace a ce, dan rayuwa baka san me zai faru gobe ba. Yana da kyau alkhairan da wasu suke maka, aƙalla al'umma ta san cewa akwai wanda suka yi maka alkhairi, kuma kai musu godiya, kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo zai rasu ya kira Sayyidina Abubakar ya zaunar da shi.
Yace ma nafa'ani malun ma nafa'ani mala Abubakar. Tun da nake a duniya babu dukiyar wanda ta amfane ni kamar dukiyar Sayyidina Abubakar. Yace da a ce za a iya kama hannun mutum a tafi da shi gaban Allah, yace na rantsi da Allah da ba zan tafi lahira ba sai na tafi da Sayyidina Abubakar. Saboda haka wannan sunna ce ta magabata tun daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa in public cewa ga waɗanda suka yi maka alkhairi a rayuwa, saboda baka san gobe me zai faru ba. Wala Allah ana ganin sa yana harkoki, ba a san irin ƙaunar da ke nuna wa malaman sunna ba da ƙaunar da yake nuna wa da'awar sunna ba. Wala Allah sai idan mun fara fito da wasu abubuwa makamanta irin waɗannan. Don haka Alhaji Fa'izu Aminu Pindiga, muna marhaban lale da zuwanka wannan majalisi, kuma muna alfahari da kai, muna jin daɗin mu'amalanmu da kai, kuma muna maka godiya da alkhairan da kake wa malaman sunna da da'awar sunna a wannan gari. Sannan muna ma addu'a Allah ya ji kan iyayenka, ya musu rahama, ya haɗa ka da su a aljanna. Kai ma kuma Allah ya albarkaci zurriyarka, ya albarkaci bayanka, Allah ya albarkaci dukiyarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya ƙara wa iyalanka albarka. Kuma ka yi haƙuri, na san ba ka san irin wannan, amma ina baka haƙuri dangane da wannan bayanin da na yi. Muna fata Allah ya dacar da mu. ‘Yan uwa, za mu dakata a nan, amma kafin nan ga gudunmuwar da aka turo mana. Na farko akwai Husaini Adamu Hamza Hamdala ya turo da naira 250. Akwai Aliyu Muhammad Datti ya turo da naira 500. Akwai Abubakar Abubakar ya turo da naira 200. Akwai Ibrahim Bello Gaya ya turo da naira 300. Akwai Sufiyanu Jibril ya turo naira 200. Akwai Muhammad Shinga Hassan ya turo naira 500. Akwai Ahmad Isa ya turo naira 100. Akwai Alkasim Muhammad ko Alhassan Muhammad ya turo naira 2,000. Akwai Luqman Ibrahim ya turo naira 200. Akwai Fatima Umar Abdullahi ta turo naira 500. Akwai Sale Yusuf ya turo naira 200. Akwai Suleiman Hassan ya turo da naira 1,500. Akwai wani bawan Allah ya turo naira 2,000. Akwai wani bawan Allah kuma ya turo naira 960 ko? Da 50 ne? Da 50. Sai wani bawan Allah, ok, na ga an soke ko? Kuɗin da muka samu da yau naira 11,000 da naira 50 ko? Gaba ɗaya complete kuɗin da muke da shi zuwa yau shine naira 426,000 da naira 600 daidai. Wannan shine kuɗinmu da muka tara na asusun marayu. Muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku ladan masu kula da maraya, Allah kuma ya sa kafin mu raba wannan taimako ga marayu, kuɗin da za mu samu ya ninninka abin da muke da su a halin yanzu. To bismillah malam.
Saboda lokaci ya ja, amma dai a taƙaice akwai wanda cikin wa'an karanta da aka karanta, akwai wanda ya gwada naira 2,000, 500 babansa ya rasu a yi masa addu'a, 500 mahaifiyarsa ta rasu a yi masa addu'a, 500 kasuwancinsa Allah sa masa albarka, 500 kuma aure zai ƙara yake so a yi masa addu'a Allah ya sa masa albarka.
To Allah ya sa albarka.
Akwai kuma wanda shi kuma ya turo naira 100, 1,000 ne, amma abin da ya zo 950 ne abin da muka zo a cikin envelope. Saboda haka shi ne wanda aka gani 950, shi ma akwai bukatun alheri Allah ya biya masa. Akwai wanda suka ta kawo 1,000 1,000, 500 500, duk sun kawo an shiga da su ciki. Akwai wani bawan Allah da ya ce don Allah malam da yan uwa suka da addu'a. Dan kasuwa ne, yana tura kuɗi wa wani saya mar kaya shinkafa. Ya tura kuɗi kimanin miliyan 16,650, wanda ainihin shekara guda tun da ya tura masa kuɗin babu kuɗi babu kaya.
Subhanallah.
Bara Allah ya sa aka kamo shi, aka kawo shi EFCC, an samu miliyan 1 a gurinsa, amma tun baran har yanzu abu da ya gara kuɗin kuma ba nasa da shi kaɗai ba, shi ma da na jama'a ne. Yana roƙon malam da yan wasa cikin addu'a Allah ya fitar masa da wannan kuɗi nasa, shi ma ya samu ya biya masu kuɗi kuɗin su.
To Allah ya sauwaƙe. Kun ji wancan karan ma mun ji mai miliyan 11 shi ma ko 15 ne? Miliyan 5 ko? To ga wannan shi kuma miliyan 16. To kuma kai ana neman miliyan 16 an samu ɗaya? Ai ba inda aka je, Allah na tuba. Ina fata an fahimta. Alan abun akwai zafi wallahi. Akwai zafi, sai idan kai ta sama ne abin zai dame ka. Kuɗi miliyan 1, 2, 3 har 10 fa ba kaɗan ba ne jama'a. Wala Allah zaka samu da wannan ya dogara wajen juya rayuwar, ya tattara gaba ɗaya ya riƙe kuɗin. Kuma an zo nema ka ba da miliyan 1, duk da ma dai fa illam yusibu hawa bilun fatal, ko ba haka ba ne? Yau in ma mamakon ruwa bai samu ba to a sami yayyafi. Ma'ana duk da bai sa bayar duka ba, ya ba da miliyan 1 dai an rage, wai hawa sama ya taka leda, an rage hanya ko? Muna addu'a, na'am, duk a wuyansa suke. To kaji irin ta, ka gani ko?
To Allah ya maɗaukakin sarki ya fitar masa da haƙƙinsa. Idan shi ma da gaske ne kuɗin lalacewa suka yi ba mugunta ya yi ba, to Allah ya hore masa. Domin wani lokaci abin yana faruwa bisa tsautsayi, wani kuma da gangan yake yi. To amma dai Annabi ya ce duk mutumin da ya karɓi bashi ko aron kuɗin mutum ko su juya, tsakaninsa da Allah ya zama lalacewa suka yi, to Allah zai iya bashi hanyar da zai biya. Amma inda gangan ne, mugunta ce, na farko Allah ba zai baka hanyar biya ba, na biyu kuma zaka gamu da Allah a gobe kiyama. Saboda haka muna addu'a, in har da gaske ne kuɗin nan lalacewa suka yi ba da sansa ba, Allah ya bayar masa da gurbi, shi ma ya mayarwa da wancan gurbi. In kuma yayi haka ne da mugunta, to Allah ya shirye shi, Allah ya dawo da shi kan hanya. Shi kuma Allah ya fitar masa da kuɗinsa ko ta wata hanya ne daban, ya ci gaba da harkokin kasuwarsa. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Muna addu'a ga wannan harkoki da muke na da'awa, Allah ka ƙara mata inganci, ka ƙara mata bunƙasa. Domin abubuwa da yawa suna bani mamaki na abubuwan da suke faruwa na da'awar mu nan wanda suke abin sha'awa. Da akwai lokaci da na baku labari ƙwarai da gaske, amma ba lokaci, ku bari ko sai karatun gobe ko kuma wata munasaba. Wallahi akwai abubuwan da suke faruwa yanzu, ko kun san karatun nan ni ban ma sani ba, kusan ashe gidajen rediyo guda shida aka ɗauka ake sakawa a wasu jihohi, ni ban ma sani ba. Wallahi suna ɗauka kawai daga social media sai su je su ba wa gidajen rediyon su biya kuɗin. Sai tsakanin shekaran jiya da jiya nake sani. To wannan abun duka ba wani abu ne, gwargwadon yadda masu yi suke kyautata niyyarsu wajen yi, gwargwadon yadda Allah ke fantsama abin cikin al'ummar musulmi. Muna addu'a Allah ya ƙara mana ikhlasi, Allah ya ƙara mana yi don shi subhanahu wata'ala. Wanda kuma suke taimakawa karatun nan ya yaɗu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suke aikin yaɗa shi akan social media, su ma Allah ya biya su da aljanna. Allah ya yi musu matsalolinsu da damuwoyinsu gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.